To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah jama'a, yau mun sake dawowa bayan hutu da yawa da aka yi. Jiya mun ji sanarwa da Shak Alhaji Ali ya yi a kan karatu da zai yi a kan 'yan Kur'ani zalla. In za ku yi shaida ko ga tun wancan shekara cikin 2024 da aka zo ake magana 'yan Kur'aniyun bayan zaman su muƙabala shi Malam da Shak Afa Kalla, wanda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ma ya shigo ciki. To Malam Ali tun wannan lokaci ya tanadi ababa da yawa da zai karatu akan 'yan Kur'ani zalla, amma a wannan lokacin kuma muna cikin gaba na lokacin da shi Lawan Triumph da sauransu suke kan ɗari Tijjaniya. Malam Ali ke ganin a'a, ya kamata ya isar da wannan saƙon da yake yi akan 'yan izala. Sa'annan amma ya ɗan yi magana ya ce wa 'yan shi'a, 'yan Kur'ani zalla, ku shirya, wai ku shirya insha Allahu lokacin kun ya kai, saboda topic ɗinsa na raba gardama tsumagiya ne, sa'annan kuma hantsi ne leka gidan kowa. Kowa zai shaida wannan topic na raba gardama, inda za ku ga cewa adalci ake, hata gida an shigo an kwankwasa gidan ɗarikar Tijjaniya. Wannan raba gardama, wannan raba gardama ta shiga gidan Shi'a, wannan raba gardama ta fara ne da gidan Izala. To gashi yanzu za ku ga topic abinda muka rubuta, mun rubuta cewa a 'yan Kur'ani zalla ya kai kanku, raba gaddama halka ta 17 kenan da za shiga. To alhamdulillahi, inda muka tsaya kenan, za mu ji tun da farkon karatu kenan. Duk da jiya Malam Ali ya yi sanarwa, ya ɗan yi wani magana kadan, amma san ba mu san abin da ke cikin hankalin shi mai ɗogo ko mai zai kawo akan 'yan Kur'ani zalla ba. Za a ci gaba a wancan muƙabala abin da ya tanadi a kansu, ko kuma akwai sabon abu da ya kawo a kansu, insha Allah za mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Amin wa alaikum salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdu li maulana al-karim wa afdalul hamdi ma hamida bihi al-karim nafsahu. Fa nahnu nahmaduhu bihi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكسين فيه أبدا. والحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. أحمده على قديم إحسانه وتواتر نعمه حمد ما يعلم أن مولاه الكريم علمه ما لم يكن يعلم وكان فضله عليه عظيما. وأسأله المزيد من فضله والشكر على ما تفضل به من نعمه إنه ذو فضل عظيم. A ‘yan uwa masu albarka, a bayan yankewa mai tsawo tunda muka ɗauko hutun Ramadan ba sake jinmu ba saboda gajiyar Ramadan ɗin da kuma wasu abubuwa masu yawa. To amma dama muna dab da mu dawo. Akwai lokacin da ma shi sarki ɗin ya fusata ya ce ya kamata a dawo. Ina ji lokacin maganan iyayen manzon Allah da ya taso ɗinnan, wani sinanne la'ananne daga a ina ne daga Libya wanda ya kafurta iyayen manzon Allah.
Na'am. Haka ne.
To na ji wannan maganan da kayi akan cewa za mu zo mu yi maganganu.
To a wannan lokacin ma ina so mu dawo, to abubuwa suka wuce gabana. To amma dama muna shirin dab bayan sallan Idi na layyan nan za mu dawo karatu full time.
Sosai, insha
To amma saboda yanayin wasu abubuwa da yake gudana, shi yasa muka ce mu dawo wannan topic namu da dadde da muka binne shi mu tono shi.
Insha
Sannan wannan topic tana da kunne guda biyu. Kunne na farko, 'yan izala masu karambani suna cewa mun ji kunya, mun hadu da Qur'aniyun, wane ne kaza kaza waye. Ah, yanzu in bana rashin hankali malam, abin nan, kai da kace mu kafirai ne, kace mu mushrikai ne, in ma duk inda za mu je ka bar mu mu je mana, ina ruwanka to? Eh?
Sosai mana.
Eh? To saboda haka su ma muna ja musu kunne su san cewa wannan abin da muke tafiya a kai ba abin da ya shafe su. An fahimci zancen ko? Ina so ma yanzu na tura maka karatun Lawan Triumph. Shi gashi yana zuwa yanzu.
To.
An fahimci zancen? To muna ja musu kunne. Na?
Shi ma ya shigo wannan layi.
Na?
Nace ya shigo.
Shi ma ya shigo? Eh, ka duba fa Lawan Triumph fa. Wanda ya mai da mu kafirai mushrikai, yana ɗauka ma yana tona kafircin mu, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani waye waye. To yanzu in ya tafi shi muke so kaɗan sa mana kaɗan, ko da yake karatun mai yawa ne ban sani ba ko za a yanka. Minti 8 da wani abu na gani zai iya ya hau?
Ya yawa, bari rage.
Yawa, kawai ɗan kaɗan in muka ji, mu yi musu gargaɗi. Yawa fa abin da ya shafe su da harkar mu. Mu 'yan ɗarika in ba mu san zafin kanmu ba, in ba mu san me muke yi ba, ba za mu zo war haka ba.
Haka.
Saboda ɗarika sararriya ce, ɗarika ba da jahilci aka kafa ta ba, ɗarika tana tafiya ne akan tsarin kitabu wa sunna.
Sosai.
Yawa, saboda haka ba wani wanda zai zo ya gaya mana wai wani kaza da kaza, mu dama muna kan turba. Amma wannan ba zai sa kuma abin da ya sa muke zaune lafiya, mu ba ma shiga harkan kowa. Ba ma shiga harkan kowa. Kuma ko kafiri ne, Allah ya yarda mu yi mu'amala da shi daidai mu'amala yadda ya kamata ka yi da mutum. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da Yahudawa, ƙarshe ma ya ba da jingina a wajen Bayahude bayan wafatinsa aka karbo.
Na'am.
Kaga akwai mu'amala. To wannan irin mu'amala shi yasa kowane firak yana son mu'amala da mu. Kowane ɓangare yana son mu'amala. Yan Shi'a suna son mu'amala saboda me? Mu ba ma shiga affairs na kowa. Amma na kowaye yana da iyaka, yana da limit a wajen mu. Kuma kowaye ba mu yadda ba ya zo ya mana kasalandan a cikin harkar mu na ɗarika.
Haka yake.
In baka manta ba, ba mun tabo 'yan Shi'a sun shiga zafi ba? Akan me muka tabo su? Ai akan wani mutum a Kano da yake nema ya shiga gonanmu ne.
Na'am.
Ko ba haka ba ne? Wani Sharu Alawi ne ko wane ne? Ai akan sa ne.
Sharif Alawi.
Aha, wanda yake shiga cikin 'yan ɗarika yana yin abin da ya ga dama. Kaga tun a wannan lokacin kaga ai al'amura ya daidaita. Yawwa, to saboda haka mu mutum abin da muke buƙata da kowaye lakum dinukum.
Shai mun samo shi.
Yawwa, to ka sa mana kaɗan ka ji maganan Lawan Triumph.
Da haka muna faɗa ga 'yan ɗariƙa, in za ku farka ku farka. Tabbas tsakaninmu da ku akwai saɓani, amma wallahi ɗan ƙalaƙato da kuke gani, ɗan ƙalaƙato da kuke gani kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. Kafircin ɗan ƙalaƙato wallahi ya fi kafircin ɗan haƙiƙa. Domin ɗan ƙalaƙato ashhadu anna muhammadar rasulullah yake wargajewa, kada bai yadda da ita ba. Ƙarya yake, ko ya ce maka ya yadda da annabi ƙarya ne. Duk abin da annabin ya zo da shi bai yadda da shi ba, to ina yadda da annabi? Wanda sharaɗin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shuruɗu ashhadu anna muhammadar rasulullah da'atuhu fima amara, tasdiquhu fima akhbara. Kafin ka ce na yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, wannan magana ta tabbata, sai ka yadda zaka yi imani da shi cikin duk abin da ya zo maka da shi.
Duk abin da ya faɗa na labari sai ka gaskata shi. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, duk abin da annabi ya hana ya tsawatar ka nisance shi. To sun ce ba abin da annabi yayi, bai yi hani ba, bai yi umarni ba. Tare da Qur'ani ya ce ya amurhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari, yana umarni da kyakkyawa yana hani gaban mummuna. To ina kyakkyawan da annabi ya umarni da shi? Sun ce babu. Ina mummunan da annabin ya hana? Sun ce babu, bai ce komai ba. Kuma an ce musu sun ce annabi kurma ne, bebe ne, bai magana ba, sai su ce su ba su faɗa ba. A'a, ai magana da ɗayan biyu ake yin ta, imma bi lisanil hal wa imma bi lisanil maqal. Ai akwai maganar da a wajen masu hankali ba sai ka furta ba. Bahaushe ce shiru ma jawabi ne ga mai hankali. Akwai shirin da an kai an san haka kake nufi, ba ka buƙatar sai ka furta. An gane ko? Da haka in ka ce annabi bai da wani hadisi, daidai yake da cewa annabi bai zo ba. Ko ka ce ya zo, ginawa kai ka rushe. Annabi bai yi wani umarni ba, bai yi wani hani ba, daidai yake da ka ce bai yi da manzanci ba. To cewa bai yi da manzanci ba, da wanda ya ce bai yadda da shi ba, da wanda ya ce bai yi da manzanci ba, suna da bambanci. Bambancin alafazi ne, amma saƙon duk da suka isar guda ɗaya ne. Ni ban yadda da annabin ba, a'a ni na yadda da shi amma bai yi komai ba. To duk ɗaya ne ai. Da ya kamata mu fahimci wannan. Kada ka yadda wai dan kana gaba da yan izala, dan Kala Kato ya baka toshiyar hanci, wai da yana ganin girman shehunka, ai akwai me ake cewa, wai akwai zumunci tsakaninsu da shehunnai. To masu hankalin sun gano akwai zumunci tsakaninka da shehunnai kuma babu da annabi. To na tsakaninka da shehunnai me amfanin sa?
Wato shayi.
Eh?
Yanzu Shehu Tijjani musulmi kenan ko?
Yawwa, yanzu ya Shehu Tijjani ya zama musulmi. Yanzu mu ma mun dawo musulmi. Wai ya ce Kala Kato fa kafiri ne. To mu duk a wajen ka mu me?
Wato a yau gwanda na anti kenan yau. Yau na anti.
Aha. Eh, yanzu ba ma mu Tijjanawan ba ma. A'a, gwara ma yan anti da su Kala Kato. Ka duba fa yanzu da Allah, wanzu wannan mabiya wayan na mutane suna da hankali.
Kai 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 kai.
Jiya ka ce mutanen nan kafirai ne, mushrikai ne.
Ka.
Yau kuma saboda kala abu ne yan tasi ne suna nema su manne da mu.
Na ce jiya mutum.
Wai yanzu wai kake nema ka raba mu saboda me? Wai yanzu su wayancan fa kafirai ne, to mu din a wajen ka mu me ne? Kaga saboda haka mutane ne wanda ba su san ma me suke faɗa ba, mutane ne wanda ba su san addini ba. Yanzu kwanan nan fa Dr. Jalo Jalingo ya ce 'yan Tijjaniya suna cikin babban zaure na Ahlus Sunna.
Na'am. Mun ji wannan.
To wannan abin da ya faɗan fa ba shi zai samu Ahlus Sunna ba, ba shi zai cire mu daga Ahlus Sunna ba.
Haka yake.
Shi ma ta kansa yake yi. To amma wannan kalman da ya faɗa fa, 'yan izala suka yi masa ca, suka ce kai shi ma ya kafurta. Shi ma wai Dr.
Wato
Jalo da ya ce muna cikin ahlu, ya ce shi ma ya kafurta, ya zama kafiri. To wai wannan mutum, eh?
ka ce ka ce mutum ya kafirta kan wannan kalma, amma kuma ka ce annabi bai san gaibu ba, amma kai ka san gaibu, ta ka san
To kai ka san gaibu har kana kafurta shi. Saboda kalma ƙwaya ɗaya, wai cewa 'yan ɗarika sun zama ahlu sunna, wanda kai din da kake tutiyan kai ma baka tabbatar kai ahlu sunna ne a wajen Allah ba ko ba kai ahlu sunna ba ne. Kai ɗin nan baka tabbatar ba kai musulmi ne ko kai kafiri ne. Kai ɗin nan baka da yakinin cewa in ka mutu aljanna zaka je ko wuta zaka je. Duk malamin duniya a haka yake. Ba wanda yake da yakini shi ɗin nan hakika yana kan daidai. Duk kafa gauniya muke muna neman Allah ya samu dace.
Amin.
Neman dacewa ne kowaye yake yi. Saboda me? Ba wanda yake da garanti a wajen Allah.
Na'am.
Yawa shi Allah ana bin sa ne bainal khawfi war raja'i. Kowane bawan Allah a haka yake tafiya tsakanin ƙauna da tsoro. Tsoron cewa ko abin da kake Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Da kaunan kuma la tagnatu min rahmatillah, da haka ake tafiya. To saboda haka muna ja musu kunne, mu mun san me muke yi, mun san matafiyar mu. Shi yasa ku inda ba mu san matafiyar mu ba, ku ƴan izala sama da shekara 45. Ka gane ko?
Na'am.
Kuna kafirta mu a ƙasar nan, kuna mushrikantar da mu, amma ba mu taɓa ɗaukan doka kanku ba.
Sannan kuma akwai
Wato bai ma'ana ya cire bakinsa ciki kenan.
ya cire bakinsa a ciki, ba abin da ya shafe shi. In za mu yi tasinanci bai da ba ruwansa.
To
In za mu yi shi'anci ba ruwansa.
na
In za mu je mu hadu da Fafuroma John Paul ba ruwansa.
Okay, saboda mu duka
Saboda mu daidai ne a wajensa. Eh?
Saboda mu duka ɗaya ne a wurin sa, ya cire baki kawai.
Mu duka ɗaya ne a wajensa. Ka gane ko? To ban san tsoro me yake ji ba. Ko yana jin tsoro ne kar mu je mu hadu da yan tasi ne mu zo mu rama abin da suka yi mana a da, to me yake jin tsoro? Mu fa ko babu, ko ba tasi ne ko ba shi, a mu kaɗai gayya ne. Shi yasa mu ba ma bukatan komai a gidan kowa. Kuma ba wanda yake da wannan capacity a kasan nan irin yan Tijjaniya.
Na'am.
Malam Sarki Zaki, mu kadai a Nigeria mun tason ma miliyan 70.
Allahu akbar.
So saboda haka waye zai mana rigima? Mu ne kadai a Nigeria, a gari ɗaya, a state ɗaya, a fili ɗaya za mu tara miliyan 5, 6 zuwa 10. Mu kadai ne a Nigeria. To kaga mu mun wadatu da komai, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Shi yasa shi a tarika mu na Shehu Tijani ba tafiya ziyaran gidan kowa ɗin nan. Ziyara ce ta neman madadi, ziyara ce na neman a kawo maka gudumawa, ziyara ce na neman taimako, mu shine ba ma buƙata. Amma ziyara ta musulunci wannan za mu yi da kowa. Amma neman gudumawa, neman taimako, neman a kawo mana ɗauki, wannan ba ma zuwa ko ina, mu kaɗai gayya ne, alhamdulillah.
Wato shayi ya dai cire bakinsa ga malaman sadauki, bai kare da malaman sadauki ba sannan.
Bai kare da wani sadauki ba.
Wala
Yawa ya je ya fama da Jawahirul Ma'ani da al'ukudu duriya, su yi fama a dinga gyara masa larabci da sauransu.
na'am, ya kare da wannan, na'am.
Yawa su je su yi fama. To mu dawo kan kofi namu.
Masha Allah. Amma jama'a sauraron mu, kamin mu shiga topic, wannan isasshen sako ne da shayi ya aika zuwa ga Sheikh Lawan Triumph, don Allah wai wannan ya haƙuri ya cire bakinsa, saboda ina gani shayi bai so ya jawo masa zagi ne.
Yawa.
Ga wani wa 'yan ɗariku 'yan ahli sunna ne, kaga 'yan kace-kace da su.
Yawa.
To yau kuma gashi kai ka zo kana musuluntar da 'yan ɗariku, to kaga kan 'yan waye ka wasu su dawo kanka. Shi za kai dai kama kanka, ji da naka, bar wayan nan tunda su kafirai ne, mu daga kafirai ne duka wurin ka, kai dai ƙyale mu gaba ɗaya. Shai ka cire bakinka. Yasa shi ne.
Ya cire.
Eh.
Kuma abubuwan da ya faɗa ma a bidiyo na biyu ɗin abin mamaki ne. Karya da ya dinga yi, wai ai yan tasi ne su ne yan ta'adda na farko. Ai yanzu su Muhammad Yusuf ma ai babansa ya taba zama ya tasinanci, ai shi su ma ɗin yan tasi ne. Kaji fa, wai Boko Haram fa wai yake hadawa da dan tasi ne. Boko Haram fa, Muhammad Yusuf fa almajirin Jafar ne fa. Jafar da Albani fa su suka koyar da ta'addanci na Boko Haram fa. Ga kaset fa wanda Jafar yana cewa ku nemi makamai, za mu tada bom, za mu kashe, za mu yanka, ko da mutum ya ce la ilaha illallah za mu yanka shi. Wannan fa shi ne fa su Muhammad Yusuf suka ji suka yi amfani da shi. Wannan fa shi ne abin da su Albani suka faɗa. Albani har lokacin jihadi ya sa.
To.
To wai yau shine wai zai gaya mutane wai cewa ai yan tasi ne, mun yarda yan tasi ne su suka fara ta'addanci a Nigeria. Su suka fara kashe mutane a Nigeria. An bayyana zancen ko? Amma na abin da yan tasi ne suka yi da abin da Boko Haram suka yi a kashi ɗaya bai kai ɗaya ba. Abin da yan tasi ne suka yi, abin da Boko Haram suka yi wa al'ummar ne a al'ummar duniya.
Na'am.
Dan tasi ne bai tsaya daga Nigeria ba, bai tsaya a Chadi ba, bai tsaya duk Afirka nan ba inda Boko Haram ba su taba ba.
Na'am.
Ba Afirka ba, duk duniya inda kaga ana yaki, ana jihadi da sunan musulunci, to almajirin Ibnu Taymiyya ne. A in aka ce maka ISIS, aka ce maka a Shababu, aka ce Boko Haramu, aka ce maka Alka'ida, to duk wannan kungiyoyi ta ta'addanci ta duk duniya na 'yan izala ne, na Wahabiyawa ne. Wai wannan mutum zai fito yana maganan cewa wai yan tasi ne kaza. Yan tasi ne me suka yi ma? Yan tasi da suka tashi ma duka bai wuce sati ɗaya ba aka murkushe su. Yau gashi Boko Haram ana maganan shekara 15 ana fama da su, har yanzu ba su kare ba a Nigeria ba. Saboda haka malam, ka fitar da bakinka.
To kaji.
In ma ta'addancin ne, ta'addancin Boko Haram ya ninka ta'addancin yan tasi ne sau 1000.
To.
Shikenan malam.
To masha Allah, za mu shiga topic kai tsaye kenan. Bismillah Sheikh.
Yawwa. To alhamdulillah, raba gaddama.
Na'am.
Ka san na gaya maka duk topic da wani yake, ni in na tashi sai in ɗauko wata hanya daban.
Masha Allah. Na'am.
Ka fahimci zancen ko? Saboda haka ga raba gaddama akan yan tasine. Ka fahimci zancen ko?
Am.
Maganan cewa su ba su yarda da hadisi ba, waye kaza kaza, su Qur'ani ne zalla. To tunda Qur'ani ne zalla, to ina aka samu rakuwoyin sallah, ina aka ce adadin zakan da za a cire, ya za a yi duka a zo an a'a, ni ban je wannan ɓangaren ba. Kafin mu je wannan ɓangaren, yadda hanyar da ka karya ta hadisi, to wannan hanyar ne ita ma Qur'anin ta zo.
Na'am.
Hanyar da aka samo Qur'ani da hanyar da aka samo hadisi duk ɗaya ne.
Hanyar da aka samo Qur'ani da samo hadisi duk ɗaya ne.
Eh, duk ɗaya ne. In ka ce baka yadda da hadisi ba saboda hanyoyin da aka bi, to hanyoyin Qur'anin ma duk ɗaya ne. Saboda haka ni abin da nake magana shine, ina ɗan tasi ne tun daga shi masussukan har zuwa jaririnsu, wa zai zo ya tabbatar min da cewa lalle Qur'anin nan daga Allah ne, kuma wane Qur'ani ne aka saukarwa manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Qur'anin nan da yanzu muke amfani da shi, ittifaka duk duniya lokacin da manzon Allah yana raye ba izu ɗaya da a tare a gu ɗaya. Sahabban nan bayan wafatin manzon Allah ne aka hada Qur'ani. To kaga yanzu za mu iya mu ce a Qur'ani nan ba na manzon Allah ba ne, sahabbai ne suka faɗi zantuttukan su suka hada. Ina yakinin ya
Okay. Wani haka.
na?
Wani zai iya faɗan haka.
Kwarai kuwa, saboda me? To a zamanin manzon Allah ba Qur'ani a hadadde a gu ɗaya. To kafin ma mu dawo kan sahabban, yanzu in muka ce to Qur'ani nan Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu. Me ma'anan kitabu? Littafi. To kaga littafi ne aka saukarwa manzon Allah. To ina littafin da aka saukarwa manzon Allah? Ka fahimci zancen ko?
Aka sauko manzon Allah. Na'am. Na'am.
Eh, ai an ce zalikal kitabu, wannan littafin la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa.
Wannan.
To wani zai iya ya ce a ai ba littafi ne aka saukar ba, wannan nan ana nuna ishara ne. To zan ɗauka in kai ka Suratul Kahfi. Allah yana cewa alhamdulillahi lazi anzala ala abdihil kitaba.
To.
Alhamdulillahi lazi anzala ala abdihil kitaba. Godiya ta tabbata, yanzu Allah ne yake gode wa kansa wanda ya saukar wa bawansa littafi. An fahimci zancen?
Sosai. Na'am.
To ina littafin yake? Ina littafin yake? Littafin da Allah ya ce ya saukar wa manzon Allah ina yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka fahimci zancen? Kuma Allah ya ce a Suratul Bakara din, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran.
Haka.
A watan Ramadan ne Allah ya saukar da Alqur'ani sukutum din gaba ɗayanta. To ina Qur'ani da aka saukar masa din? Ka fahimci zancen?
Na'am.
A'a, ba ma a watan Ramadan din ba. Allah ya sake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ka gane ko? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce mun saukar da Alqur'ani ne a daren Lailatul Qadr. Kaga a dare ɗaya aka saukar da shi. Ka fahimci zancen?
Sosai.
To yanzu to kaga Qur'ani littafi ne aka saukarwa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba aya ɗaya, aya biyu, aya uku ba. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a mu muka yadda aka saukarwa manzon Allah aya kaɗan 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 gwargwadon abin da ya faru cikin tsawon shekaru 23. To amma abin da nassin Qur'ani yake tabbatarwa, littafi ne aka saukarwa manzon Allah. Littafi ne, alhamdulillah anzala ala abdihil kitaba. Wannan shine abin da nassin Qur'ani kuma ya ce dungurungum aka sauko da shi. Dungurungum mana a cikin watan Ramadan aka sauko da shi. A cikin watan Ramadan din ma A daren Lailatul Qadri aka saukar da shi.
Ko da Wato in za a bi ma'anan Qur'ani babu wani makiya, madaniya da sauran, an sauko ne kawai.
A ba wani makiya, ba wani madaniya. Dungurungum aka sauko da shi. Ka fahimci zancen? To ya a zo a tabbatar ina littafin da aka saukarwa manzon Allah. In littafi ne aka saukarwa manzon Allah, to bai kamata a samu wani littafi sahabbai su zo su hada shi ba. Kaga yanzu wani littafin da sahabbai suka hada za mu ce wannan ba Qur'ani ba ne.
Na'am. Ina shi
Tunda ku ina wancan din da aka saukarwa manzon Allah.
Okay.
Wannan ta'addi na farko kenan. In ka ci wannan number 1 din, sannan kai da yanzu kake karanta Alqur'ani, wa ya karantar da kai Alqur'ani?
Kaji. Na'am.
Eh, wa ya karantar da kai Alqur'ani yanzu? Kai matuka ko wane ne da kake karanta Qur'ani, wa ya karantar da kai? Shin Jibrilu ne ya karantar da kai?
Na'am.
Eh? Ko kuma kai daga Lauhul Mahfuzu ne ka karanta?
To.
Ko malami ne ya karantar da kai?
Na'am.
Kaga a cikin uku ya kamata mu samu amsa guda ɗaya.
Sosai.
An bayyana zancen ko?
Na'am.
Saboda Qur'ani tungurungum dusa tana nan a Lauhul Mahfuzu ne. An fahimci zancen?
Sosai, sosai shek.
To saboda haka, to shi masussuka a Lauhul Mahfuzu ya karanta Qur'ani, ko kuma Jibrilu ne ya karantar da shi Alqur'ani, ko malami ne ya karantar da shi Alqur'ani?
Akwai magana.
To kaga dole ya ce malami ne ya karantar da shi. Ko ba haka ba?
Na'am.
Dole ne ya ce malami ne ya karantar da shi. To kaga in malami ne ya karantar da shi Alqur'ani, to shi ma wannan malamin malami ne ya karantar da shi. Shi ma wannan malamin malami ne ya karantar. To kaga shi ma Qur'anin ya zama kala kato. Ka sana ga maka hanyar da aka samu hadisi din, an wane, an wane, an wane, an wane, har an Rasulullahi din, shi ma Qur'ani din daga kai ma ba wahayi aka yi maka ba, ba daga Lauhul Mahfuz ka, malami ne ya karantar da kai, saboda ya yarda da abin da malaminsa ya gaya masa, shi ma malaminsa ya karantar da shi, har za a zo kan sahabbai da suka rubuta Alqur'anin. To in haka ne kaga Qur'anin da hanyar hadisin da hanyar Qur'anin duka hanya ce guda ɗaya.
To.
Hanya ce. In ka karyata hadisi yadda aka samo hadisan manzo Allah, wasu bayin Allah ne su ma wanda suna gani idan tafiya ta yi tafiya fa maganganun manzon Allah zai zo ya bata, bari a tara shi. Kamar yadda sahabbai suka an tafi yaki ne, an kashe qurra'u kusan 30, sai na Umaru ya ce ya Ababakar, ya halifatu Rasulullahi, mu tara Qur'ani a gu ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba mu tara Qur'ani a gu ɗaya ba, za a wayi gari wata rana ba Alqur'ani a duniya. Saboda yanzu a yaƙin nan kadai an kashe mahaddatan Qur'ani kusan 30. Ya ce ba zai yi abin da annabi bai yi ba. A haka dai aka shawo hankalin Sayyidina Abubakar har aka tara Alkur'ani a gu ɗaya, gudun cewa kar Qur'ani wata rana ya ɓata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda Qur'ani yana kan mazaje ne, wasu suna da sura ɗaya, aya 2, 3 a gidajensu wanda suka rubuta a jikin ganyen dabino da sauransu. Amma ba Qur'ani izu 60 dungurungun a gu ɗaya, babu shi a zamanin manzon Allah.
Shi dai in haka ne, wato wanda suka rubuta, wanda ya rubutan ya yi mamu da 'yan Kur'ani zalla ma alfarma ne kenan.
Kwarai kuwa,
Da ba mu samu ba. Na'am.
da ba mu samu Qur'anin ba. Kuma abin da kake tunani din, in ka ce ka karyata na hadisai, to wayan nan din masahabbai din kaga zaka karyata nasu, zaka ce a akwai inda aka kara, akwai inda aka raga, tunda bayan manzon Allah ne aka rubuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wanda suka tara Qur'ani sun ce akwai aya guda ɗaya da a gurin mutum ɗaya ne kawai suka samu.
Aya ɗaya.
Amma aya guda ɗaya, amma sauran ayoyin Alkur'ani za su same shi a mutum 50, a mutum 100, a mutum 70. Ka fahimci zancen ko? Amma ya ce akwai aya guda ɗaya da a gurin mutum ɗaya ne kaɗai suka samu. Ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw fa qul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim.
Shayi.
A wajen sahabi ɗaya ne tak aka samu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato da wannan sahabi ya mutu wannan lokaci da ba samu, wato da wannan aya ba shi ma cikin Qur'ani.
Wannan ayan da ba a same ta ba.
Kaji.
To yanzu kaga inda za a sa wa musulmai shakku a irin tunanin su masussuka, za a ce to Qur'anin nan bata cika ba, watakila akwai wanda an kashe shi ya tafi da wasu surori.
Ito amma shai in dai za su yi wannan magana, ina gani insha Allah muka same su mun musu wannan tambaya. An za su yi wannan magana, to shin a ɓangaren shi'a akwai inda ake cewa wai sun ce akwai Qur'ani kan kanta wanda Imam Mahdi zai dawo da ita, wanda Sayyidina Ali ya fassara sa da wannan. Shin wannan su ma sun yarda da wannan, ko dai su ba su karanta wannan, ko dai a'a su ma suna jiran, ko dai wanne suke nufi, wanga Qur'ani suke nufi, ko dai wanne ciki?
Su 'yan shi'a din a nasu ɓangaren ma su suna gani ma Qur'anin bata cika ba, akwai wasu Qur'anan da babu masu 'yan shi'a suna da wannan tabakurin.
Eh, amma shehi bai da ban mamaki in dai ka ce gashi nan aya ɗaya an samu Mutum ɗaya, wato da wannan mutumi da ba shi nan, wato da Da ba sama cikin wanga Qur'ani ba kenan ba.
Aya ɗaya. Eh, da ba shi nan. Yawa. Aha, to shi ma masussukan akwai bayanin da yayi na ji shi.
Okay.
Yace babu duk Qur'ani, ya ce babu ayar rajimu. Yace ayar rajimu din yana nan a wajen Nana Aisha a rubuce a ƙarƙashin filonta, sai bera ya cinye. Ya kawo hadisi akan haka.
Wake wurin? Ah, to bera.
Ya ce wai ya ɗauki ya gani ko a Sahihul Bukhari ne ko Muslim na manta, amma dai ya ce wai ayar rajimu din yana ayar rajimu abin da ya sa bai shiga cikin Qur'ani ba, wai yana wajen Nana Aisha ne, Nana Aisha a rubuce, sannan tana ƙarƙashin filon ta bera ya cinye. To kaga yanzu a maganan da ya faɗa cewa ashe Qur'anin nan to ita ma bata cika ba kenan.
Amma shi yana faɗa kan yana tuhuma ne ko yana faɗa kan ya yarda da wannan, saboda ka ce ya karanta.
Tunda a'a, yana maganan cewa ai gashi ma abin da a hadisi ya bayyana cewa Nana Aisha ta ce ayar rajimu ɗin bera ya cinye, shi yasa bai shiga cikin Alkur'ani ba.
Oh,
To kaga yanzu idan ka ɗauko wannan matsalar, shi kansa ɗin da ya ka ɗauko, to in dai haka ne to Kur'ani ɗin nakis ne, bata cika ba.
to.
Saboda kaga inda manzon Allah yana nan ne aka hada Qur'ani, to kaga mutane za su cire shakku saboda ya ɗauka duk gashi na Qur'anin a gabansa aka hada shi.
Amma shai ire-iren wannan magana in dai hadisi ya karanta ire-iren wannan magana baya shai bai sa wa wasu irin musulmai masu rauni ko kuma wanda ya shigo cikin musulunci bai sa musu shakku ire-iren wannan magana.
Ba zai, abin da yake akwai su wayannan su suke rudar da mutane.
Okay.
Amma ita shi mai hankali, idan kai kana da hankali, me Allah ya ce?
Na'am.
Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun.
Okay.
Ita addinin gaba ɗayanta ta saru ne akan imani, ba wai akan ƙwaƙwalwa ba.
Good. Na'am. Good.
Ba wai maganan ƙwaƙwalwa ba ne, ita shari'a bai taba haɗuwa da ƙwaƙwalwa ba.
Mm.
Shari'a ta haɗu ne akan imani. Yanzu sarki zaki, mun ga sahabbai ne?
Na'am shek. Ah, ba mu gan su ba.
Ba yanzu an gaya mana cewa sahabbai su suka tara Qur'ani ba, muka yadda kuma?
Haka ne sosai.
Kuma su sahabban ba a gaban su ne Qur'anin ta zo ba?
Sosai.
Ba su suka ji maganganun manzon Allah din ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su suka gaya mana su sai na Bakar, Umaru, Usman, ba su suka gaya mana manzon Allah ya ce ga yadda suka yi sallah tare da manzon Allah, ga yadda suka yi alwala, manzon Allah ya yi alwala.
Na'am.
Ba haka ba ne? Har muka zo malamai suke ta shari'a har muka zo.
Haka ne.
To saboda haka idan ka ɗauko irin wayannan maganganun nan, shi ya sa sai ka rusa Qur'ani ma gaba ɗaya in ka ɗauko irin hanya harka ta ƴan tasiri.
Na'am. Mm. Mm.
In ka ɗauko harkan talakato, to addinin zaka ruguza shi gaba ɗaya ne. Shi yasa in ka ce zaka, shi yasa maganar nawa na fara shi, in zaka taba ɓangaren hadisi, yadda ɓangaren hadisin ta zo da kace baka yadda ba, haka Qur'anin ma ta zo.
Mm. Mm. Na'am.
Ka fahimci zancen?
Na'am. Wato shayi a ɓangaren haka In dai za mu fahimta, wato duk musulmin da zai yi wasa wurin taba sahabi, za ka je ka taba manzan Allah, kuma taba manzan Allah ka taba Allah, ka taba, wato kai baka sani ba ma kenan.
Yawa, yanzu kai ka fahimci ma duk tofin da na ɗauko ɗin.
Am shek.
Ka fahimci zancen ko?
Shek.
Shi ya sa mu a ɗarika ba mu yadda a taba kowane sahabi ba. Sai dai sahabin da Allah ya ce wannan mutumin banza ne, ko manzon Allah ya ce wannan mutumin banza ne.
Am.
Ka fahimci zancen ko?
Am shek.
Duk wani sahabi mu ba mu ka, saboda taba shi din zaka je ka ruguza wasu abubuwa a cikin addini.
Na'am.
Saboda haka ka bar su, in mun je lahira Allah da ya halice mu ya fayyace mana komai.
Na'am.
Shi yasa a malaman duk duniya suka ce al-imsaku fi ma shajara bainahu. Kowa ya kama bakinsa daga abin da ya faru a tsakanin sahabbai.
Sosai. Na'am.
Sannan in ka ce zaka taba hadisi, to zaka ruguza Qur'ani ne gaba ɗaya.
Ya, sosai.
Ka fahimci zancen ko? Shi yasa yanzu nace kai masu suka ina ka haddace Qur'ani? A gaban manzo Allah ka haddace?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika ne ya gaya maka? Alauhul mahfuzu ne ya gaya maka? A wani malami ne ya karantar da kai. Malamin shi ma wani malami ne ya karantar. Malamin shi ma wani, haka ne aka tafi. Ka fahimci zancen? To saboda haka, to in haka ne yadda malaminka ya karantar da kai, shi ma kala kato ne, wani kato ne ya karantar da kai. Shi ma wancan wanda ya karantar da malaminka, shi ma kala kato ne, wani kato ne ya karantar da shi. Har za a je kan sahabban manzon Allah, su ma sahabban manzon Allah a bayan manzon Allah ne suka hada Qur'ani a gu ɗaya, ba a gaban manzon Allah ne aka hada Qur'ani ba. Sannan shi masu suka da ya haddace Qur'ani har yanzu. Lokacin da sahabbai suka karanta rubuta Qur'ani, babu dugo, ba wasali, babu shakali, babu komai, gayan tabbakin ne kawai suka rubuta. Amma yanzu shi masassaka ya yadda akwai sura-sura.
Wato duk mai karanta Qur'ani shi ma yana karanta bidiya kenan.
Yana karanta mana, yana karanta abin da wasu suka sa.
Bidiya kenan.
A shi su yanzu ai ba maganan bidiya muke yi ba, su ai sun ce ba su yadda da hadisi, to hadisin ba sun ce wasu ne suka hadu suka rubuta ba.
To, na'am.
In muka zo maganan bidiya mun zo maganan yan izala ne. To su ba su yadda ma, suna cewa hadisi din kala kato ne. To wani kato ne ya zo ya zauna ya sa ɗigo. Wani kato ne ya zo ya sa ya yi wasali. Wani kato ne ya zo ya sa sumuni, ya sa rubu'i, ya sa nisifi, ya sa izifi. Wani kato ne duk wannan ka zo ka zauna. Kuma na sha jin sa in yana karatu sai ya ce wannan camne ne, wannan kamne ne, camne ne da kamne ne fa wannan mu muka kirkiro shi ba. Ma'ana camne nan yaren mu ne, wannan gurin haɗawa ake ba araba shi ake ba. Kam ne wannan yanke shi ba a haɗe yake ba. Wannan mu bari bari mu muka kirkiro shi. Amma shi kai ka yarda da shi. Ba ma wai na manzo Allah ba ne ba. Ka gane ko?
Sallallahu alaihi
A wannan farada ne, wannan shi biyu ne, wannan su uku ne a Qur'ani, wannan irin su huɗu ne a cikin Alqur'ani. Wani yabahin, wani yajjin, wani kajjin, wani wane ne, duk wannan sahabbai ba su san da su ba. Wasu karti ne suka faɗa. Amma kai masussuka ka yarda da wayannan ɗin kana amfani da su. Yabahin, kajjin, wane ne, dukkan wani kato ne wanda zamanin sama da mu bai daɗe ba. Ka fahimci zancen ko? To saka ka in ka ce baka yarda da hadisi ba, hadisi nan wanda an ce an karbo ne daga bakin sahabban manzon Allah, sahabbai kuma sun ce sun ji daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ka ce baka yarda ba, to kai gashi ka karbo a cikin Qur'anin abin da ba shi da alaka da sahabbai, abin da ba shi da alaka da tabi'ina ko tabi'i tabi'ina ma, kai ka yarda da su kana amfani da su. To dala ina aikin hankali. To saboda haka ka'idan wannan zaman da muka yi, ka fahimci zancen ko? Yanzu za mu shigo na uku. Ka'ida na zaman nan da muka yi na shine na farko ka tabbatar mana ma Qur'ani din ina na Allah din. Wani Qur'ani ne aka saukarwa manzon Allah? Shin Qur'ani da aka saukarwa manzon Allah shine wanda sahabbai suka rubuta?
To,
Shine wanda sahabbai suka rubuta? In shine ina dalilinka? Kuma in shine wani aya ce aka fara saukowa? Wani aya ce ta ƙarshe?
Kaga wannan duk sai dai ka ji shi a bakin sahabbai, kuma dole sai dai ka ji shi a hadisi. Ka fahimci zancen ko?
Na'am.
Yanzu misali hadisi ba hadisi ya zo ba, ba nassin Qur'ani ya zo ba. Lokacin da Jibrilu ya fara zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa iqra, kala ma'ana biqari. Jibrilu ya ce masa kai karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Ya kama shi, ya rungume shi, ya danna shi a jikinsa, ya sake shi, ya ce iqra ma'ana biqari. Ya zo har a wajen Nana Khadija yana cewa zammiluni zammiluni. Ka fahimci zancen?
Na'am Sheikh.
Har Nana Khadija ta ce kana kallo, ya ce shaidan ya ce a, ya ce ya Rasulullahi kai ba abun da zai shafe ka saboda kai mutumin kirki ne, kai kaza ne, kai kaza ne.
Na'am.
Hadisi dogo. Sai ya ce to bari ni maka dabara irin namu, in shaidan ne in na yi zai gudu, in ba shaidan ba ne to ba zai gudu ba.
Mm.
Sai ya dan yaye zanin sa na ba, sai gashin ta kaɗan, sai ya ce kana kallo, ya ce a'a bana ganin sa. Ya ce to ba shaidan ba ne, in shaidan ne ba shi da kunya shi zai siya ya kalli, amma ya ce mala'iku su suna da kunya ba su tafi ba.
Mm.
Yanzu wannan ba hadisi ne ya zo a cikin ayan Qur'ani ne ya zo?
Mm. Shi ya yarda da wannan?
A'a, wai ma'ana ba ya ce bai yarda da hadisai ba.
Eh, amma ya yarda da wannan.
A wani bai yarda da hadisai ba, to kaga ya aka samu fa aka samu faro wahayi din ba a hadisi ne ya zo, hadisi ne ya zo ba a cikin Qur'ani ba ne.
Oh, okay, yanda aka fara samun wa'ayin Qur'anin kenan.
Yawa, wannan shine
Okay, good. Ta haka kenan, ta hadisi kenan.
yawa.
Na fahimce ka.
To
Ta hadisi kenan aka samu.
yawa, ta haka ne aka fara samun wahayi. To amma Allah bai gaya mana ga yadda aka fara samun wahayi din ba. Allah bai gaya mana ayan nan ita ce farko ba, ayan nan ita ce ta biyu ba. Allah bai gaya mana suran nan ita ce ta farko ba. Allah bai gaya mana suran nan ita ce ta biyu ba.
Amma hadisi ya gaya mana.
Hadisi ya gaya mana. Ka fahimci zancen ko?
Na'am.
Wannan sura ita ce ta sauko bayan sura kaza. Wannan ayan nan, wani ayan ma fa in ta sauko a manzala ce to a hada wannan ayan yana daga cikin ayoyin suratul bakara.
Mm.
Wani suran ma zaka je ka samu, ka gane ko, akwai ayoyi madaniyu ne amma akwai ayoyin makiyu a cikinta. Wata ayan makiyu, wata surar makiyu ce amma zaka samu wasu ayoyi madaniyu a cikinta.
Na'am.
To saboda haka kaga idan muka ce za mu dawo wannan harkar, wallahi sai na ruguza musu tunani kaf gaba ɗaya, sai mutum ɗan tasini ya kasa ina zai tafi.
Mm.
Kuma inda zaka gane masussuka ba shi da wayo, yanzu ka sa mana bidiyonsa na farko.
Liyuriyahu, dan ya gwada mashi, ashe shi ruhe gawa gwada mashi ma aka yi. Saboda haka a aje shi, a yi mashi sallah, a yi mashi addu'o'i, a roƙa mashi gafara. Daga cikin abubuwan da za ku karanta wurin sallar gawa akwai rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda haka ku yi mashi addu'o'i na fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi. To ina ganin mun kawo ƙarshen aya ko? Ya ce fa asbaha minan nadimin. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. Allah.
No.
Yanzu dala masussuka bai raina wa mutane hankali ba. Kai ba ka ce hadisai na manzan Allah baka yadda da su ba.
Mm. Na'am.
Yadda aka hadisi ya zo ya koyar da sallan gawa da addu'o'in da manzon Allah ya ce ayi wa gawa, kai baka yadda ba. Amma yanzu kai ka zo karar kanka, yanzu kaga masu suka a nan fa shi yanzu shine annabi fa yanzu.
Mm.
Yanzu yana nuna sallan gawa ne ba, ya ce a cikin addu'o'inku za ku yi wa ku ce rabbana ighfir lana wa li ikhwani allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu.
Na'am.
Wai za ku yi ku karanta wannan ayan akan gawanku.
Mm.
Wannan fa shine hadisi din ba.
Na'am.
Yanzu wannan idan manzon Allah ne ya faɗa zai ce ƙarya ne.
Mm.
Amma shi yanzu a personal nashi, a matsayinsa na masussuka, dan Kotono ba shi da komai, ni da shi duk ɗaya ne. Kullum yuhazu wa yuraddu.
Za a yi a karɓa a wajensa, za a yi a mayar masa kayansa. Amma shine yanzu ya zauna a kujerar manzon Allah, a kujerar sahabbai, ya ce za a iya karanta wa gawa rabbana fil lana wal ikhwani allazina sabaquna bil imani. Allah bai ce a karanta wannan ayan akan gawa ba. Bai zo ba. Ayan nan bata zo akan a karanta wa gawa ba. Amma yanzu shi a personal nashi ya ce a karanta akan gawa. Wa ya kamata ya faɗi wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan fahimci zancen ko?
Mm.
To kuma wayan nan su ne abin da aka tara ya zama hadisai. Shine manzon ce a guri kaza ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shi manzon Allah shi zai faɗi wannan. Shine abin da sahabbai suka gani, suka ji, suka ce to ga abin da yake. Yanzu misali, ba yanzu ya faɗa wannan maganan ba?
Mm.
Yanzu mabiyansa, ka gane ko? Yanzu ba fatawa ya bayar ba? Wani zai ce to bari in tara fatawan shan masussuka in mai da shi littafi. To ai shan masussuka ya ce a karantawa gawa rabbana ighfir lana wa li ikhwani allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Shek Masussuka ya ce lalle kuwa wannan ayan ya ce a karanta a gawa. Sai irin wayannan fatawoyin sai ya haɗa shi ya zama littafi.
Mm.
To wannan shine fa ma'anan su Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim.
Mm.
Sahabi ya ce ya ji daga manzon Allah. Wannan sahabin ya ce ya ji daga manzon Allah. Wannan tabi'i ya ji daga bakin sahabi. Sahabin ya gaya masa ya ji daga manzon Allah. Tabi'ina ya ji daga bakin tabi'i, ya ce ya ji daga bakin sahabi. Sahabi kuma ya ce ya ji daga bakin manzon Allah. Yanzu nan gaba shekaru kaɗan ai shi ma zai mutu, shi masussukan. In ya mutu, almajiran da yanzu suke raye ko bidiyonsa yanzu za a ce to ai Masussuka ya ba da fatawa cewa za ka iya karanta wannan aya akan gawa. Ba shine hadisin ba?
Na'am. Na'am.
Eh? Yanzu misali fi Riyadus Salihin, tafsirin Shehu Ibrahim nan, ba Shehu Ibrahim ya rubuta da hannunsa ba ba.
Kaji?
Eh?
Mm.
Wani ne ya ɗauka kasa kasan Shehu Ibrahim din ya ji ya rubuta shi ba Shehu Ibrahim ya rubuta ba.
Mm.
Yanzu kaga yadda shi wannan yake ba da fatoyin su a cikin almajiransa, wani zai iya mai da shi takarda. Sa mana bidiyo sa na biyu.
Wato shai kamin mu je na biyun. Wato maganar da shi dan Sheikh Yahya dan Masussuka ya faɗa. Wato in kan hadisi bi ma'ana shi ake kira sahihi saboda an ji ne da wato in mu muka faɗa wani wuri wato sahihi kenan ma'ana kenan kan ake batun hadisin kenan da ake
Mm. Eh, shi ne. Yawa.
Amma shi na muna ji.
Yanzu Yanzu abin da ake yanzu yana maganan nan a taƙaice almajiransa sun kai 70 100, sai ya faɗi wannan magana.
Eh.
Ka gane ko? To za a ce kai wannan hadisin sahihi ne, wane yana na wane, saboda wane ma mai gaskiya ne, wane ma yana, wane ma yana, wane na shine ma za a ce hadisin nan ya kai mutawatiri saboda mutane sun kai 100 ko 70 a wajen.
Wato wanda ya kore mutanensa cewa wannan maganan ga karya ne, kafirci ne, bi ma'ana ya kafirta shi Malam Yahya kenan.
Eh. Ya kafata, yawwa. Yanzu wani ya zo ya ce a'a wannan magana da
Wanda ya kafirta shi kamar yana yi da manzon Allah ne.
Yana yi da manzon Allah ne. Shi yasa na kawo example ɗin wannan magana. Yanzu wani ya ce a karya ne, Malam Yahaya bai faɗi wannan ba.
Na'am.
Kaga ya karyata waye kenan?
Ya karyata Malam Yahya kenan, sahihin sa.
Malam ya ce a'a ni fa na ji Malam Yahaya ya ce fa za a karanta rabbana fil lana wal akan gawa, ya ce karya ne, Malam Yahaya bai faɗa ba. Tasuniya ne. To kaga ba wanda ya faɗan yake karyata ba, yana karyata Malam Yahaya Masussuka ne. To wayan nan kuma kaga abubuwan da yake faɗa a yanzu yana kwance akan katon kujera yana girgizawa yake ta ba da fatawansa shi a ra'ayin kansa a kwakwalwar kansa nan. Wannan shine abin da aka tara daga manzon Allah. Dan ba yadda za ka yi kai wani ka ja aya ba ka yi bayani ba a fahimce ka.
Sallallahu.
Dole ne ayan wani su Larabawa ne fa. Amma na in ayan ta sauko za su ce ba su gane ba me ma'ananta.
Mm.
Sai manzon Allah sai yayi bayani kafin sahabbai su fahimci larabcin. Gashi nan larabcin ne, alif lam re zalikal kitabu la raiba, alif lam re tilka
Na'am. Maganan karatun shayi gaskiya yana shiga ƙwaƙwalwa, gaskiya. Yana shiga ƙwaƙwalwa. Wannan haka yake. Na'am. Ku yi haƙuri, network gun shayi, in Allah ya da kamun ya dawo. Ku yi haƙuri, network gun shayi ne. Zai dawo yanzu, insha Allah. Zai dawo yanzu.
Yawwa, to mun dawo?
Sai ya dawo. To bismillah shek.
Yawwa, to saboda haka an taba tambayan Saidina Abubakar wa fakiyatun wa abba. Sai na Abubakar da ya sun koyar da kansa, sai da ya ɗauki tsawon lokaci bai yi magana ba, sai can ya daga kansa yana cewa ayyu sama'i tuzilluni wa ayyu ardin tukilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lam. Wace sama ce za ta lulluɓe ni, wace kasa ce za ta ɓoye ni idan na faɗa a cikin littafin Allah abin da ban sani ba.
Kaji?
Bai san ma'anan wa fakiyatun wa abba.
Kaji? Kuma Balarabe, kuma kusa da Annabi.
Balarabe. Ka fahimci zance ko?
Na'am.
A Balarabe ma ba Kuraishe.
Kaji?
To yanzu shi kenan manzo Allah wai shi ya zo shi shiru yayi. Kai yanzu abu ya haya masussuka zaka iya ka ba da fa'ida ka ce wannan za a karantawa gawa. Ka sa na biyu.
To.
Yanzu an rama kakkamance zuwan mu ƙasa Abrikos buɗe masallacin Juma'a.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin dai abubuwan da muke bayyana mutane gaskiya da kullum muke gaya wa mutane, wasu suke ɗaukan ta da wata manufa ko wani abu makamancin wannan.
Ka san daga nan aka samu wakilai waɗanda suka bi diddiki su je can su ga to da muka je buɗe masallacin nan wacce irin sallah ce za mu yi.
To za mu fasa bayyana wa mutane hakikanin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, da kuma ƙarerayen munafikai da azzalumai da suke ƙoƙarin jirkita addinin musulunci daga tsarin da yake tun usuli, tun lokacin da Allah ya saukar da shi.
Sun ɗauka muna yin wata sallah da bayan daban bayan irin sallah al'ummar musulmi na duniya. Da suka je kuma suka bibiya suka ga sallan mu iri ɗaya da duk wani musulmi da ke duniya. Maimakon su yi shiru tun da ba su ci nasara ba, sai suka ce to ku diba jama'a, sallah iri ɗaya suke da ta kowa. To waye ce malahi ne?
A koda yaushe kamar yadda muke faɗa, ayyukan 'yan ƙalaƙato masu da'awar Qur'ani zalla, maganar su yana sabawa ayyukan kamar yadda muka sha faɗa cewa ba za ka iya yin addini Qur'ani zalla kai ba sai ka hada da karantarwar manzon Allah.
Yin daidai, Allah raba mu da dan ƙungiya. Wai daidai da kai da kuka yi sallah iri ɗaya, to nan ma zama laifi. Sai aka ce to ku duba su jama'a, sallar su iri ɗaya da sauran jama'a musulmi. To waye ce ma wannan abin suka ne? Ba dan batan basira ba. Ai shi yasa baka san ma abun mamaki ba sai wanda zai zo ya ce to muna so mu yi muƙabala da kai akan sallah.
Shi sa Allah da kansa ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, to kun sami shari'a.
Sallar da muke yi iri ɗaya, ruku'un mu iri ɗaya, sujadan mu iri ɗaya, adadin raka'o'in mu ɗaya, sallar azhar kai raka'a huɗu mu huɗu, la'asar haka, sannan magariba kai uku mu uku, isha'i kana yin
Kun sami shari'a. To biyayya kuma akan komai. Masussuka yana da'awa, wannan ita ce sallah ta biyu da Masussuka yayi.
Shi ma ashe su ma 'yan biyar ne kamar mu.
To yanzu da Allah, yanzu mabiyansu ba mahaukata ba ne? Akwai mai hankali a cikin mabiya? Wannan sallan da ake yi babu shi a cikin Alkur'ani. Yanzu kaga kuma da an tishe shi a nan, sai mala ya haya yana so ya zama Maradona, ya wautantar da mabiyansa. A irin sallan da kuke yi shi muke yi, irin rukuwan da muke yi shi kuke yi, irin sujjadan da kuke yi shi mu ma muke yi, azhar huɗu shi muke yi, la'asar shi ne yake lissafawa. To da Allah malam Sarki Zaki.
Na'am shek.
Kai da kace Qur'aniyun ne, kai da kace duk abin da ya zo cikin Qur'ani zaka bi shi. Ka fahimci zancen ko? Ina aka ce maka
Na'am.
Kai raka huɗu a zahar, kai raka huɗu la'asar, kai uku magariba, kai huɗu a isha'i, kai a biyu a asubahi. Kuma abin da zai baka yanzu, ka duba yadda yayi ruku'u din. Ka gane ko? Ka duba yadda ya tashi daga ruku'u din. Yanzu misali Allah ya ce warka umma arraki'ina, ruku'in ne aka kawo. Shin daga ruku'un mutum zai je sujada ko sai ya tashi ya saya daga ruku'un kafin ya tafi sujada? Babu shi a cikin Qur'ani.
To.
Ruku'un ya zo a cikin Qur'ani.
Wato hadisi dole ne kenan.
Yawwa, wa raf'u minhu, dagawa daga ruku'u a hadisi ne yake.
Kaji.
Ka ban zancen ko? Sannan kuma Allah ya ce ayi sujada. Da Allah ya ce ayi sujadan nan, kowane raka'a tana da sujada guda biyu ne, ko ba haka ba?
Na'am.
To Allah bai ce a kowane raka'a sujada guda biyu ba. Yanzu gashi nan ya masu suka a raka'an nan sujada so biyu yayi. Yadda Ahlus Sunna wal Jama'a duk mutanen duniya suke yi sujada guda biyu, to ina ka samo a cikin nassin Alqur'ani a raka'a ɗaya sujada so biyu zaka yi?
Na'am.
Sannan kuma sujadan nan suna ne ya tara. Wa ya ce maka ka sa hannayenka guda biyu a kasa?
To.
Abin da ake nufi da sujada shine sa goshi. To wa ya ce ka sa gwiwowinka a kasa? Wa ya ce ka sa kafafuwanka manya a kasa? Kaga zaka iya kai zugu saman nan, gwiwowinka suna kasa, hannunka ma zaka iya ka maida shi haka ka sa ka yi sujada.
Ai ga ka tashi wuya ya karye.
A'a, wai ma'ana dai tunda Allah din subhanahu wata'ala sujjada ya ce, waye ya gwada mana mu yi sujjada din?
Na.
Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ka sa goshinka, hancinka ya taba, hannayenka biyu su taba kasa, gwiwoyinka su taba kasa, kafafuwan yasun kafafuwanka su taba kasa. Kaga yanzu a nan yaudara ya shigo cikin lamarin. In dai ka yi sallan da Ahlus Sunna wal Jama'a na duk duniya iri ɗaya, ka zo kai da nasu, to kaga yaudara ya shiga ciki, dan babu a nassin Qur'ani haka ɗin. A gurguje sa mana na biyu, na uku.
Ko ba haka ba ne? Na'am.
Na'am, Malam Fuad.
Haka ne ko, Sheikh?
Na'am.
Kafin ka sa wannan, akwai wani mutum daban shi ma wani baki zaka sa ka sa shi.
An na kawo ka, Sheikh, adadin sallolin da kuma yanda ake sallah da iya sallan nan, in ba ka fahimce shi ba, ba ka kai sallan ba, sai ka gane su, ba ka tashi ka je ka yi wani abu, domin Allah ma ya ce wai ka san shi sannan ka bautata mishi, ko ba haka ba ne, Sheikh?
To alhamdulillah. To ga ayar.
Allah bai fara ka ba.
Alhamdulillah fadir samawati wal ardi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah fadir samawati wal ardi. Ja'ilul mala'ikati uli ajnihatin masane wa thulatha wa ruba. Yazidu fi khalqihi ma yasha. To sauran masu karatu sa'ida.
Me wannan na zance sallan Maghrib ya ce ka yi raka uku. Na zance cikin abin da ka karanta, Sheikh.
Baki ɗaya ne.
A'a, wannan abin da ka karanta ga a'a, kaka dunkule muna wani abu.
Baki ɗaya ne nan dunkule maka su.
Warware shi, ba dunkule wani abu kan Kibla FM. Ana warware magana dai, abin da ka karanta ga ba mutum da Allah ya ce wai Maghrib ku yi raka uku ba.
Yanzu wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa sarki zaki, wanda yake bi Qur'aniyun, in kana neman mutumin da bai san yi abin da yake yi ba, ba shi da mararraba da dabba, to in ka samu Qur'aniyun an gama.
Na Sheikh. Billahi Sheikh.
Yanzu ayan nan da ya ɗauko malami wannan mutumin, wannan bai kamata ma a ce masa malami ba. Wannan mutumin ayan da ya ɗauka ya fassara akan adadin rako'i da sallolin, wallahi tallahi aya ya tafi gabar, shi ya tafi Onitsha. Ka gane ko? Onitsha din wani state ne a Nigeria, inyamurai ne a gurin.
Na'am.
Kawai zan ce ko wa zai fassara maka wannan ayan a cikin su daidai in ba yanzu musulman su suka yawaita ba? To yanzu da Allah ka ji fa abin da ga fassarar ayar. Alhamdulillahi, Allah yana gode wa kansa da kansa, godiya ta tabbata ga Allah.
Jama'a ku yi haƙuri, network. Network. Mu yi haƙuri, network ne gun Sheikh, zai dawo yanzu. Eh, network ne ba mala ya samu matsalar network ne, zai dawo. Zai dawo. Ya samu network ya sauke shi. Mu yi haƙuri, mu kan kanmu lokaci ya kai. Na insha Allah ku yi haƙuri. Aha, masha Allah, network ya dawo da malam, ku yi haƙuri. To, bismillah Sheikh.
Yawwa, ya dawo ko?
Eh, ya dawo.
To yanzu wannan an saurari ai wannan ayan da ya jawo akan rakoyi.
Eh.
Wallahi tallahi malam, ko ba maganan masalla ake yi a wajen ba. Ba maganan rakoyi ake yi ba, maganan mala'iku ake yi. Sai ya ɗauka ya fassara shi akan raka'a. Ya fassara shi akan ka gane ko lokutan sallah. Ka ji abin da Allah ya ce, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Faɗir samawati wal ardi, wanda ya kagi sammai da kasai.
Ma'ana ba wanda ya riga Allah, ba Allah ya ƙofa ba ne daga wani waje halittar sama din. Kafin Allah ya halicci sama ba wanda ya taba irinsa. Kafin Allah ya halicci kasa ba wanda ya taba shi, ne badi'u samawati wal ard.
Na'am.
Ka gane ko? Shi ya kagi sama da kasa. Ja'ilil mala'ikati, ka ji ko mala'iku?
Na'am.
Ja'ilil mala'ikati shine ya sanya mala'iku rusulan su zama manzanni zuwa ga annabawa. Kaji fasara?
Na'am.
Su wayannan mala'ikun ulil ajnihati, su ma'abota fuka-fuki, ana maganar fuka-fuki ne ba. Amma wannan tsohon sai ya fassara shi akan wai sallah. Wai sallah din raka'a guda abu nan, akwai sallah masu raka'a biyu, akwai sallah masu raka'a uku, akwai wai shine ya kawo a kafa hujja wai a dalilin raka'a salloli. Yanzu wannan akwai halakakke irin wannan mutum malam. Ana maganar mala'iku ba, gashi nan uli ajnihati, ma'abotan fuka-fuki masine bibbiyu. Ko a nan ya bata ba, masine na ma'ana bibbiyu ne aka hada fa. Ma'ana isnaini isnaini, akwai masu bibbiyu. Rashin fahimtar larabcin nashi ma fa yayi over fa.
Na'am.
Isnaini isnaini shine sai ma'anan a hada, ma'ana a ce isnaini isnaini din shine aka hada shi aka ce masine guda bibbiyu bibbiyu, akwai masu fuka-fuki guda biyu guda biyu.
Na'am.
Wasu lasa akwai masu uku uku, ma'anansa shi ma salasan salasan ne. Akwai masu uku uku, shine saboda a sauwake larabcin shine aka ce wasu lasa, akwai masu uku uku. Warruba'a akwai masu huɗu huɗu. Kaban zance ko akwai mala'iku masu fuka-fuki huɗu huɗu. Sai Allah ya ce yazidu fi khalqi, yana karawa a cikin halittarsa, ma'ana yana kara, zai karawa wanda ya ga dama a cikin halittarsa fuka-fukin. Ba saya mafa akan hudun ba. Allah ya ce yana karawa wanda ya ga dama fuka-fuki. Ma'ana zaka samu akwai mala'ika mai fuka-fuki biyar biyar ko goma goma ko 20 20 ko 50 50 ko 100 100 ko mala'ika ma mai fuka-fuki 1000 ma akwai. Shine ma'anan yazidu fil khalqi ma yasha'u. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan girman Allah, me alakan wannan ayan da rako'in sallah? Da Allah ka sake danna shi. Da a sake danna shi da Allah.
An na kawo ka sheik adadin sallolin da kuma yanda ake sallah da iya sallan nan, in ba ka fahimce shi ba, ba ka kai sallan ba, sai ka gane su. Ba ka tashi ka je ka yi wani abu, domin Allah ma ya ce wai ka san shi sannan ka bautata mishi, ko ba haka bane sheik?
To alhamdulillah.
Allah bai fara haka ba.
Alhamdulillah fadir samawati wal ardi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah fadir samawati wal ardi. Ja'ilul mala'ikati bi ajnihatin masane wa thulatha wa ruba. Yazidu fi khalqihi ma yasha. To sauran masu karatu sa'ida.
Me wannan na zance sallar maghrib ya ce kai raka uku. Na zance cikin abin da ka karanta ce.
Baki ɗaya ne.
A'a, wannan abin da ka karanta ga a'a kaka dunkule muna wani abu. Warware shi ba dunkule wani abu kan Kibla FM. Ana warware magana dai abin da ka karanta ga ba mutum da Allah ya ce wai maghrib ku yi raka uku ba.
Na'am.
Ka ajiye ɓata Kur'anin da yake din, ajiye shi a gefe. Fadiru halkihi. Ka gane ko duk wani ajiye shi kawai dai ka duba da irin wautan. Kaga yanzu malamin da ya gaya masa wannan, kaga ya halakar da shi. Shi malamin da ya fassara masa ayan a haka halakakke ne. Dan wani malami ne ya fassara masa a haka. Shi yanzu halakakke ne kuma yana halakarwa. Aya tana magana akan mala'iku, aya tana magana akan fuka-fuki masu bibbiyu, masu uku uku, masu hurhudu. Kai kana zuwa ka fassara shi da sallah akwai mai raka'a biyu, akwai mai raka'a uku, akwai mai raka'a huɗu. Dala da annabi. Yanzu baka gani ba shi mai FM Alkibla FM din ma da ya ce masa a'a malam, to yanzu a cikin wannan ayan ina inda aka ce magariba ayi uku? Ya ce a'a na dunkule maka sani a guda. Ya ce a'a a FM Alkibla ya ce ba a dunkule maka, warware shi. Ya ce a'a ba shi da amsan da zai bayar. Ba shi da amsan da zai bayar. Wani malami ƙaton gardi ya halakar da shi. Shi ya halaka kuma yana halakarwa. Yanzu wannan zai zama addini?
Shi yasa na gaya maka ni ban taba ɗaukan ɗan tasi ne mai addini ba. Wasa yake yi.
She to wala Allah kaga she a ce ai su rabu kashi kaman yanda shi Malam Yahaya masu suka ya ba da nashi suna yi kaman irin mu ne namu. To wala Allah shi ma.
A'a, ai shi ma ɗin mala ya haya masassakan, ai shi ma na manta ban tura maka ba ne.
Okay.
Akwai inda aka tambaye shi ina ne aka samu rako'o'i din shi, ka duba kaga inda zaka gane shi bata din a guri ɗaya zaka same shi nan. Kaga yanzu yadda shi ya ɗauko wannan, shi kuma mala ya masussuka din sai ya ɗauko cewa wa akimi salata ko kuma inna salata tanha anil fahsha'i wa aqimu salata, inna salata, inna salata a cikin Alqur'ani 17 ya ciro shi, ya ce wai shine adadin rako'in Alqur'ani. Shi kuma yanzu wannan ya ɗauko alhamdulillahi fadiri samawati wal ardi, ya ce shine ja'ilil malaikati ulil ajniyati masna wa sulasa wa ruba, ya ce shine adadin rako'in sallah. Kaga inda zaka ga halaka yanzu, inda za a tambayi wani wani ayan zai ɗauka ya fassara shi ta karya. Ka fahimci zancen? To dan girman Allah, mala sarki zaki, ina addini? Cakudawa ne fa, wai mutum abin da ya ga dama shine addini. Akwai na mala ya masu sukan har yanzu ka sa shi.
Na'am shek.
Akwai na mala ya masu sukan, akwai wani karatu sa sashi.
Kamar misali sai mutum ya yi kuskure a sallah. Ka san wato za ka ga mutum in ya sha giya, istighfari zai yi, Allah ya yafe mashi. Sannan idan ya yi ƙarya ko ya yi duk wani abu da ka sani dai na laifi, caca, duk wannan abun in ya tuba Allah zai yafe mashi. Haka ne ko haka ba? Idan kai sata ba a kama ka aka yi maka haddi ba, shi ma in ka tuba Allah zai yafe maka, dan an ce illa man taba.
Gaskiya ne.
Ko kaga wannan duk manyan kaba'irori ne, tuba ita ke yafar da su. Kai hatta shirka da Allah ya ce in ka mutu da ita ba a gafarta maka, Allah ya ce illa man taba, zaka iya tuba a duniya Allah ya yafe maka.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma yanzu duka wannan abubuwan sai ya zama in ka yi su istighfari ya yafe ma, sai kuskure a sallah shine in ka yi sai a ce ba za a yafe maka ba sai ka wata dungure guda biyu.
Bai yiwuwa.
Ya Sheikh.
A kabli da bari kuma.
Eh, Allah ya zauke. Mala ya ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi dallu wa adallu, kun bata kuna batarwa. Yanzu to istighfari yanzu shine fa ya kirkiro da kansa ba wai idan wai idan mutum ya ba
Amma shai kabli da bari ai shi ne tuba, ai shi ne neman tuban gyaran sallah ko?
Eh, wai amma wai a'a, wai to mutum yayi kaba'ira ma yayi istighfari Allah ya karɓi abun nan sa. Mutum yayi kaza yayi istighfari, to ya za a yi mutum ya bata a sallah istighfari ba zai yi gyara masa ba, wai sujjada masa ya ce wai sai yayi wani dungure. Sarki zaki, ka sake dannawa da Allah, ka sake sawa.
Kamar misali sai mutum ya yi kuskure a sallah. Ka san wato za ka ga mutum in ya sha giya, istighfari zai yi, Allah ya yafe mashi.
Ƙwarai ko.
Sannan idan ya yi ƙarya ko ya yi duk wani abu da ka sani dai na laifi, caca, duk wannan abun in ya tuba Allah zai yafe mashi.
Eh, ba suna.
Ƙwarai ko.
Haka ne ko haka ba? Idan kai sata ba a kama ka aka yi maka haddi ba, shi ma in ka tuba Allah zai yafe maka, dan an ce illa man taba.
Gaskiya ne.
Ko kaga wannan duk manyan kaba'irori ne, tuba ita ke yafar da su. Kai hatta shirka da Allah ya ce in ka mutu da ita ba a gafarta maka, Allah ya ce illa man taba, zaka iya tuba a duniya Allah ya yafe maka.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma yanzu duka wannan abubuwan sai ya zama in ka yi su istighfari ya yafe ma, sai kuskure a sallah shine in ka yi sai a ce ba za a yafe maka ba sai ka wata dungure guda biyu.
Bai yiwuwa.
Ya Sheikh.
Jama'a mu yi haƙuri. Network malam. Network malam ya sauke shi, insha Allah zai dawo da shi yanzu in Allah ya yarda. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Kaman network malam ya zai dawo yanzu. Kaman kan nake gaya muku ma lokaci ma ya hau ya wuce sam sam sam, lokacin fitan mu ya wuce. In malam ya zo mu, okay, ga malam ya dawo, masha Allah. Masha Allah. To bismillah shek. Aha.
Yauwa, ka sake sa mana wannan ɗin. Mala ya.
Kamar misali sai mutum ya yi kuskure a sallah. Ka san Wato zaka ga mutum in ya sha giya, istighfari zai yi, Allah ya yafe mashi. Sannan idan ya yi ƙarya ko ya yi duk wani abu da ka sani dai na laifi, caca, duk wannan abun in ya tuba Allah zai yafe mashi. Haka ne ko haka ba? Idan kai sata ba a kama ka aka yi maka haddi ba, shi ma in ka tuba Allah zai yafe maka, dan an ce illa man taba.
Gaskiya ne.
Ko kaga wannan duk manyan kaba'irori ne, tuba ita ke yafar da su. Kai hatta shirka da Allah ya ce in ka mutu da ita ba a gafarta maka, Allah ya ce illa man taba, zaka iya tuba a duniya Allah ya yafe maka.
Ƙwarai ko.
Haka ne ko ba haka ba? To amma yanzu duka wannan abubuwan sai ya zama in ka yi su istighfari ya yafe ma, sai kuskure a sallah shine in ka yi sai a ce ba za a yafe maka ba sai ka wata dungure guda biyu.
Bai yiwuwa.
Ya Sheikh.
Wato ni abu ne ke burge ni da malaya masu suka shi zai iya ya zauna ya ba da fatawar ra'ayinsa, amma manzon Allah ne ba zai iya bayarwa ba. Allah sarki. To yanzu misali a maganganun da ya kawo cewa duk abin da ka yi, ka gane ko, in ka yi istighfari Allah zai karɓa. Allah yanzu har ya kawo sata a ciki. Allah ya ce as-sariqu was-sariqatu. Allah ya ce me? Faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Ba istighfari za a yi a wajen ba. Ka fahimci zancen ko? Azaniyatu wazani, Allah ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Bulala ɗari ɗari Allah ya ce a yi musu. Wannan fa a Qur'ani yake fa, ba a hadisi ba fa. A Qur'anin ma kowane laifi yana da irin nasa hukunce hukunce.
Kaji.
Wanda ya kashe mutum a kuskure, zai iya ya biya diya, sannan kuma zai yi azumi na wata 2 a jere. Ka fahimci zancen ko? Wanda ya yi kasafi, Allah ya ce fajliduhu samani na jalda, ku zane su bulala 80. Ka fahimci zancen ko? To kaga ashe kowane laifi ma yana da irin nau'in, yana da irin nau'in tubansa. A hajji akwai laifin da idan mutum ya yi za a ce to ya je ya yanka, ya yi yanka. A hajji idan akwai mutum laifin da ya yi za a ce zai yi azumin kwana 10, zai yi 3, a ce in ya dawo gida ya yi 7, tilka ashratan kamila. Ka gane ko? To yanzu wayannan hukunce hukuncen wai duk wai istighfari yana wanke su, wai banda kuskure a sallah. Saboda haka wai kuskure a sallah idan aka samu mutum sai wai yayi dungure. To yanzu a aikin hajji ba aka ce yanka ma za a yi. Idan mutum yayi kuskure ya ɓata wani abu, rago ko wani abu, zai kama ya yanka. Gwargwadon irin laifin da yayi shine gwargwadon yankan da zai yi.
Na'am.
Ka gane ko? A gurin ma aka ce ma zawa adnamikum, ma abota hankali su za su ce, malamai za su ne za su yi hukunci, a ce eh hukuncin kan nan eh rago ne, tinkiya ne, kaza ne, su za su yi wannan hukunci, ba ma annabi ba. Yanzu an baiwa kowa ma a gurin yayi hukunci. Ka fahimci zancen ko? To saboda haka kaga wannan harkar yanzu misali kaga yanzu shi ya ki
Network na damu malam gaskiya. Kira biyu kawai za mu ɗauki. Malam MB da sauransu kawai za mu ɗauki. Sauran don Allah kowa ya haƙuri saboda lokaci.
Ni kam network dina ne ko naka ne?
Kai naka ne.
Okay.
Na'am.
Ni kuma nawan ko shekin baya yi fa.
To
Bari in rage nauyi. Na kakkashe wasu din yanzu.
Eh to bismillah. Na'am.
To yanzu kam shikenan mu a buɗe hanya. Dan ya kai mun yi awa 1 da minti 14 ma.
Eh jama'a da Allah za mu ɗauki kira uku, don Allah ku yi haƙuri saboda lokacin fitar mu ya wuce, ku yi haƙuri. Kira uku.
Yawa amma sarki, sarki, Kafin mutum ya kira, kafin mu zo maganar su masussuka fa akwai ka'ida guda biyu.
Na'am. Okay.
Ka'ida na farko, ka tabbatar mana yanzu Kur'anin nan wanne ne na Allah, wanne ne na manzon Allah, wanne ne wanda sahabbai suka rubuta mana.
Na'am.
Sannan kuma kai din Qur'anin nan daga ina ka koyo shi? Wa ya gaya maka wannan Qur'anin Qur'ani ne ka yarda da shi kake karantawa?
Masha Allah.
Allah ne ya karantar da kai, mala'ika ne ya karantar da kai, ko kuma manzon Allah ne ya karantar da kai, ko wani kato ne ya karantar da kai?
Masha Allah.
Sannan tukunna za mu shigo maganan su wayannan masussuka. Wayannan masussuka mun kawo shi ne a babu misali. Amma topic namu shine na raba gaddama. Muna so ma tukunnan shin wani littafi ne aka saukarwa manzon Allah? Tunda Allah ya ce zalikal kitabu, kuma Allah ya ce alhamdulillah zai anzala ala abdihil kitabu, ya kuma akwai littafi kuma sahabbai suka sake hada wani littafi.
Na. Masha Allah. Kira na farko da ka sa mute ka cire kan da magana. Salamu alaikum, Mama Prof, Mama Prof ko? Cire kan mute. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, masha Allah, daga ina kenan kake kira? Na'am.
Kuna ji na?
Muna jin ka.
So mun saurari maganganu da Sheikh yayi da soke-soke da kuma maganganu na ra'ayinsa. Amma dai a taƙaice muna so mu yi mashi tambaya akan shi Alƙur'anin da yake gani kamar mutane ne suka yi shi. A bayanin da ya yi. A faɗar Allah cewa inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu lahafizun. Allah ya alƙawarin kare shi wannan littafi.
Kana ba wa shayi ansan ka'idarsa sannan ka kai tambaya kenan ko?
Yawwa, a'a, ya sauka daga wannan. Sarki, Sarki, dakata.
Eh, tsaya. Eh, tsaya to sai
Yawwa. Ba ina nufin cewa ban yadda da Alkur'ani ba ne. Ba ina nufin cewa Allah bai ce shi ya sauka, a'a, yanzu muna so ne ka tabbatar mana shin wani littafi ne aka saukarwa manzon Allah. Shi yasa muka ce ka'idar mu yanzu ka tabbatar mana tukun Qur'ani wanne ne na Allah? Wanne ne na manzon Allah, wanne aka saukarwa sahabbai?
To, bismillah.
Shi yasa Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Allah ya ce alhamdulillah zai anzala ala abdihil kitaba. Shin Qur'ani nan Allah ya saukar da shi daga lauhul mahfuzu ne sundundum aka saukar da shi a kasa, ko kuma izu 60 din an ɗauko shi ne daga sama an saukarwa manzo Allah an ajiye masa a kasa, ko kuma yaya aka yi?
To, masha Allah, bismillah kola.
To masha Allah, mun ji malam. Alƙur'ani Allah shine ya saukar a farkon ayar farko ya ce zalikal kitabu la raiba fi, amma tambayar malam in bai da shi wannan littafin wannan kitabun Alƙur'ani ba ne, to muna son malam ya kawo mana wanne ne shine Allah ya saukar mu manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yi alkawari zai kare shi, kuma ya mun tabbatar da ya kare shi, ya zo har a inda muke. Sai shi malam tambayar da za mu mika mashi a nan ita ce, tun da ya zo ya yi karatu a nan, to sai ya tabbatar mana a cikin tambayar da zan mashi yanzu, a ina ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da maganar cewa ya saukar da Alkur'ani kuma tare da wani littafi, ko kuma mu zo mu bi wannan hadisi da yake magana. Kada malam ya matsa sai ya kafa mana aya wadda za mu ɗauke ta tun da addinin Allah ne. A kafa mana aya muna sauraren shi, sannan ma iya mu dawo daga bayan da kai.
Okay, a ina ne kai kana nufin a ina ne Allah ya ce ya sauko da Kur'ani, bayan Kur'ani kuma ya sauko da wani littafi a bishi bayan Kur'ani?
Wanda za a bi shi domin ibada. Malam ya fara kafa mana wannan hujja sannan sai mu matsa gaba.
To, masha Allah.
Sarki ni ban ji shi ba fa, ka san network ya ɗauke.
Eh, yana nufin cewa wannan Kur'ani dai da farkon ka'idan ka da ka bayar, yana nufin cewa wannan Kur'ani dai da muke karantawa shine wanda Allah ya sauko. Ya ka'idan ka kenan. To amma kuma shi ma tambayan da yake tambaya, to a ina ne Allah ya sauko mana da Kur'ani, bayan haka kuma Allah kuma ya sake sauko mana da wani littafi daban, hadisi, ya ce mu bi?
To ai wannan yana tambaya a cikin tambaya ne ai. Bai bani amsa ba ai. Ai shi yasa na gaya maka kafin mu je ka'ida ta hadisi da waye, Qur'anin da yanzu kake cewa da shi ka saya din shine muke so mu yi foundation da shi. Qur'anin nawa da nakan ya tabbata tukunnan. A Qur'anin mu saya tukunnan kafin mu je maganan hadisi. Ai yanzu kwata kwata ba mu kawo maganan hadisi ba, in banda ma amsal da muka kawo cewa yanda aka samu hadisi aka haka aka samu Qur'ani, duk hanya ɗaya ne. Amma a yanzu a ka'ida na Qur'anin shine a tabbatar mana mu san Qur'anin nan daga Allah yake tukunna. Don Qur'anin nan a Ahlus sunna wal jama'a kaf gaba ɗaya ba an sauko da shi ba ne izu 60 sukutu.
Wato sahabbai
A bakin manzon Allah ne idan ya faɗa za a ce wannan Qur'ani ne. To saboda haka, amma kuma a Qur'anin ya gaya mana zalikal kitabu la raiba fi.
Oh, wato shayi kana nufin, okay, tambayan ka kana nufin cewa sun yadda cewa wannan Qur'ani bi ma'ana daga sahabbai ne, yanda aka samo shi haka aka samu da hadisi, haka kake nufi?
To, ko kuma
Okay, na'am, kuma sai Allah ya ce wai zalikal kitabu
zalikal kitabu. Yau wato ya aka yi sahabbai kuma suka hada wani littafi daban tun daga littafin Allah.
Wani a daga shai ban fahimce ka ba. Okay, na'am, kola ka yadda ka malam wai ka yadda da wannan Qur'ani daga sahabbai ya fito, su suka rubuta, kuma Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, ka yadda da haka?
Ai rubutawa ma'ana kamar ruwayantar da shi da ci gaba da rubutun shi. Yanzu haka ɗana ma yana rubuta wani. Saboda haka su ma sahabbai sun yi ta rubuta shi yana ƙaruwa. Wannan ba mu da inkari kan wannan cewa sahabbai sun rubuta Qur'ani.
Malam, a'a, dakata tukunan ya kola. Abin da ake magana a zamanin manzon Allah babu Qur'ani a rubuce.
Babu Qur'ani. Ai kai ɗanka ai yana
Ai ɗanka kofi yake yi.
kofi yake yi.
Kofi ɗanka yake yi.
Sahabbai wasu suka rawaito wannan ai sun ji ne daga Allah.
Su suka rubuta Qur'ani. Yawa su suka rubuta Qur'ani a zamanin manzon Allah ba Qur'ani a rubuce. To yanzu in ɗanka yana rubuta wannan sahabban ne yake ƙofa.
To kwafi ɗinsu na sahabban na rubuta Qur'ani shine laifi koko shine canza ainihin wanda manzo ya kawo?
A ina suka samo Qur'ani?
Wai ka yarda da haka? Aha, malam wai ya yarda.
Kamar zan jago. Eh?
Wai ya yarda da haka.
Ban ji ba.
Wai ya yarda cewa sahabbai su suka rawaito kuma suka rubuta.
A'a, ya faɗa ne da bakinsa.
Oh, to shikenan kola faɗa masa to yaji.
Alƙur'ani an tabbatar da manzo ya rubuta shi kuma sahabbai su
A'a, kai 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 kai, a ina?
A kola Na fita ciki to.
A ina?
In dai manzo ya rubuta na fita ciki.
Baka yadda ba?
A eh. Kace in yadda manzo Allah ya rubuta?
Eh, baka yadda ba?
A kola tsakaninka da malam ne ba da ciki wannan.
A ina?
Ba da ciki.
Na ce maka fa sarki zaki.
Na'am.
Wallahi tallahi addinin su ban kaura ne, ba su san ma me suke yi ba.
A kola ai tambaya ka wallahi ni isar da sako kawai nake ba ni ciki.
To tunda ba shi ya rubuta shi ba, to shi kuma malam sai ya kawo mana aya wadda ta tabbatar da wani ne ya rubuta shi.
Eh. Aha, okay, good. Malam shi ma wai manzon Allah ya rubuta. To in dai har baka yarda manzon Allah ya rubuta ba, to a kawo masa aya cewa ba manzon Allah ya rubuta ba wani ya rubuta.
Tunda mun samu ayar da take magana ya talu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyiba. Wannan ya talu suhufan mutahhara menene ake rubutawa? Shi malam ya mana wannan bayanin. Kuma da wani annabi ne ake?
Me?
Wai ga nan Allah na cewa fiha kutubu kayyima.
Me wai?
Wato manzo Allah shi ya rubuta.
Eh? A ina ya rubuta?
Fiha kutubul kayyima.
A'a, abin nan bar shi ya faɗa. Bar shi ya faɗa. Kola ka faɗa mu ji.
Na kola ba.
Ya talu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyiba, ka fassara mana wannan.
A kai zaka fassara ne ba kai ka ja ba?
To ai shine nake tabbata maka wannan Qur'ani annabi ne ya rubuta shi.
A ina ya rubuta shi? Yaushe ya rubuta shi? Ko a rubuce aka saukar masa? Eh?
Shi ne ya rubuta shi, wahayi ne ya saukar
Da hannunsa? Da hannunsa?
sosai kuwa.
To.
Eh? Malam ka koma wajen masussuka, masussuka ba zai faɗi haka ba. Kai ƙarancin ilimi ne ya sa ka faɗi haka, amma masussuka ba zai faɗi haka ba.
To ai muna son malam da hujjar wanda ya fara.
To, to yanzu bari
Kola kana da sure, kana da hope cewa maganar da kake faɗa haka ne, sa'an nan kuma ka tabbas cewa abin da kake faɗa haka ne, ko dai a kai ma ka ɗan buga ne?
Eh, ni ina da tabbas. Ni ina da tabbas saboda
Eh, malam wai yana da tabbas. In ji shi wai yana da tabbas.
Wane tabbas yake, malam? A'a, yanzu Sarki Zaki, ka ɗauko abin da duk duniya babu wanda mai fahimta in ba kai ba ka ce masa kana da tabbas.
Eh. Na'am. A kola, in ji malam, wai farko farko mai fahimtar haka.
Manzo Allah babu. Ka saya ka ji, Sarki Zaki. A'a, ai abin da yake akwai, sarki.
Na'am.
Gwara ya ce kamar yadda na faɗa cewa da Allah ya yi alhamdulillah zai anzala ala abdihil kitaba. To a'a, Allah ne ya saukar da shi a rubuce, ai shi ya fi sauƙi ka ce akan manzon Allah ya rubuta. Shi manzon Allah babu nake cewa nabiyul ummi, annabi ne wanda bai iya rubutu ba.
To.
Shine ma'anan al-ummi. Shi kwata-kwata Allah ma abin da ya ce nabiyul ummi.
Amma kai ina zuwa kola, kaman baka da sure abin da ka faɗa, kaman baka kai tabbas ni na ga baka defend abin da kai sure sosai.
Ba zai yi defending. Ina
Amma na ga da malam ya ce maka na ga kai shiru kaman
Qur'ani fa yanzu mun yi magana.
Ban yi sure ba.
baka da sure.
Sarki Zaki, ai magana ne ya sa kansa tarko.
Ka shai
Bayan wafa yanzu ba na gaya maka bayan wafatin manzon Allah a zamanin Sayyidina Abubakar aka je yaki aka kashe Qurra'u sama da 30 ko kusan 30.
sallallahu alaihi
Shine fa Sayyidina Abubakar Umaru ya ce a tara Qur'ani a gu ɗaya.
wasallam. Eh.
Wannan shine duk tarihin duniya in zaka bi wannan shine. Ka gane ko? A nan ne aka saya aka hada Qur'ani izu 60. Yanzu mutum ya zo ya ce maka Qur'ani, malam kana wulaƙanta kanku ne fa maganar da kake yin nan. Duniya tana jin ka fa, wannan abun kunya ne.
Wannan ko shakka babu annabi ya rubuta kuma yana rubuta.
To ka ba mu kofi rubutun annabi ne.
A kola, ai ka san mu ba ma rena callers. Abinda muke nufi, malam yana kaga magana da ka faɗa, kaga ko mu ka bari da farko da ka faɗa ka ba mu hope kada ba ka bari mu ma mun yi sanyi saboda kaman baka ka defend abin da ka faɗa. Malam kuma ya baka ba dama ka defend, bi ma'ana ka nuna, ka fassara, ka nuna cewa eh gashi nan kaman kan da Qur'ani duka aya malam na karanto muna shi ga sababin nuzul da sauransu. To kai ma abin da kake faɗan nan, defend abin da kake faɗa mu ji, duniya ke jin kamar.
Ai defend din shine wannan ayar da na bashi, sai in ya ce ba ita bace ko ba daidai bane.
Eh, malam ya ce ka fassara.
Ka fassara mana duniya ta ji.
Eh.
Ka fassara ayan da ka jadin duniya ta ji me a yanzu ba Sarki Zaki ba yanzu na karanta maka faɗi samawati wal ardi ba.
Eh, haka ne. To kola, malam ya ka fassara.
Eh? Ka gane?
Abin da kake
Irin wancan fassarar ne fa yake yi. Fassaran fa ana maganan mala'iku suna da fuka-fuki biyu da uku da huɗu, ya je ya fassara shi.
eh. Okay, irin na wancan, irin na wancan. Ah,
Irin wancan.
kola. Ah, mai ba prof. Ah, kai shiru. Salamu alaikum kola. Kola na san
Ya fassara shi.
kola na san kana ji na, don Allah nan muna koyon ilimi ne.
Eh.
Ga telefon kana magana, yi magana mu ji. Ma ka sa ni mute? To. Ah, in ya dawo ba za mu ba kowa da ba, in ya dawo
Ah, Sarki Zaki, ka ba wani.
malam wai ya fasa malam muna defend abin da ya faɗa ya defend.
A'a. Ai ba zai dawo sarki.
Kuma
Sarki ba zai
to masha Allah. Salamu alaikum Malam Buhari.
Wa alaikum salam. Allah ya taimaki sarki. Barkanku da wannan lokaci.
Barka kare, barka kare Malam Buhari, na kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Ina ma Shehu barka da zuwa, ina muku kuma fatan alheri duka.
Masha Allah, Sheikh yana jin kai yana amsawa.
Yawwa, to malam, abin da nake so in ce a nan, nace shi misali annabi an saukar mai da Qur'ani, kuma tunda sun ce shi ya rubuta da hannun shi kuma shi ya raira aka ji a wurin shi.
Ah, Malam Buhari, saya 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 saya. Kola ka sauka. Kaga ba mu muka sauke shi ba, jama'a kuna ji. Kola ya sauka. Malam ya ce masa abin da ya faɗa ya defend wannan abu ya fassara. Malam ya ba da example ga wanda ya zo fassara wani abu yake mai ba da cewa A cikin rukunin sallah kenan. Malam ya ce a ai hanyar ta yi daban, shi ma hanyar shi ma ya bi hanyar Onitsha. To kaga kola, kai ma ka zo ka karanta abu abin kuma za ga in ka duba larabci ka ce a fiya kutubul kayyim, bi ma'ana a ai baza Allah ya rubuta ke. Malam ya ce a ya baka dama ka fassara. To kola ya samu mute, muka kuma ba shi dama, ba mu sauke shi, muka ce a'a, in ya samu dama still za mu ba shi dama ya fassara. Yanzu nan ya sauka. Jama'a, ba mu muka sauke shi ba. To bismillah, Malam Buhari.
Eh, akan ma maganan kolan ne yasa na kira sarki. Shi maganan kolan nan ba a jun shi ya ɗauko ba, dan masussuka ya faɗi wannan maganan, ni na ji shi.
Okay, wato kola ya ji ne kawai, shi ba zai ya zuba wuna.
Eh, maganan da ya faɗa na cewa annabi da kanshi ya rubuta Qur'ani, ni na ji a bakin masussuka shi.
A amma wannan aya fa?
Eh, wannan ayan ma shi dai ba yin shi ba ne, a bakin masussuka duk ya ji wayannan abubuwan.
To kaji, na'am.
To shine abin da nake cewa, na ce to tunda shi annabi sun ce ya karanta, to kuma a ya rubuta da kanshi, tunda ya rubuta to da wani, tunda dai sun yadda na san da kira'o'in da ake yi, akwai su Hafs, akwai Nafi'u, akwai Warsh, to da wanne annabi yayi?
To.
Kuma a ayan Qur'ani su kawo annabi da wani ruwaya ya yi karatun Qur'ani.
Na.
Ko da wanne yake yi, su kawo ayan Qur'ani akan wannan.
Masha Allah, masha Allah. Malam Buhari, to mun gode. To malam, kaji Malam Eh.
Okay, Malam Buhari. Malam Buhari. Ya sauka ne?
A yana jin ka.
Okay, shi Malam Buhari, kai kaji masu sukan ne ya fassara shi haka?
Duk abubuwan da ya faɗa, wannan maganganun da ya faɗa a karatun masussuka ya ji.
Okay, to yanzu in dai haka ne, Sarki Zaki.
Na'am.
To a wannan gaban, ka san ni ban ba kowa gayyata ba.
Eh.
A wannan gabar ina baiwa masussukan tayin mukabala, ya zo ya kare cewa abin da ya faɗa ɗin nan cewa annabi aska saukarwa shi ya rubuta da hannunsa.
Masha Allah, masha Allah.
Iya kawai wannan.
To shikenan.
Shi yasa na gaya maka ni ba zan yarda mu shiga wani magana hadisi wai ba, a'a, mu zo mu tabbata akan Qur'ani tuko.
To masha
Ba eh.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Ka ga yanzu wannan magana abun kunya ne, kace wai manzo Allah shi ya rubuta Qur'ani da hannunsa.
Eh.
In za a sa masa bindiga a madiga, wallahi ba inda zai kawo a cikin nasi Qur'ani inda manzo Allah shi ya rubuta Qur'ani da hannunsa.
Wai fiha kutubul kayyima.
Ba an ce ya fasara ya gudu ba.
Na'am, fiha kutubul kayyima, na'am.
Mun gode, Buhari.
Na mun gode sosai, mun gode Malam Buhari, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na ƙarshe da za mu ba wa dama, Malam MB, salamu alaikum. Mu tashi kenan. Da Allah sauran ku yi haƙuri. Na ga kira na da yawa. Salamu alaikum.
Salam. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam MB.
Ne wa babban malami fatan alkhairi kuma barka da zuwa.
Masha Allah, masha Allah, yana jin kai na amsa.
Na ji daɗin wannan tahaddi da malam ya faɗa kan Kur'ani kaɗai.
Eh.
Hakika duniya ce za ta yi alƙalancin nan, dama nan gurin muke so a zo.
Na.
Malam a maganarsa ya ce babu.
Malam bi kamin ka amsa, malam ya ajiye ka'ida.
A itan zambi, itan maganarsa ma zan ɗauka magana a kai.
To muna jin ka.
Ko ina ba zan
Sarki Zaki.
Na'am.
Nan gidan ba.
Akwai ka'ida ta farko da na shimfiɗa maka.
Eh, shi na tura masa, shi na gaya masa.
A'a, ba wannan ba, ba wannan ba.
Kama don kada.
Ai na gaya maka Malam MB yanzu ya saurara tukunna.
Eh, a tambaya zai yi malam.
A'a, ai tambayan duka magana ce guda ɗaya.
Abin da ka
Ka gane, ni na yadda kowane mutum a cikinsu ko musussukan ya shigo. Amma yanzu ya bari in yi tunani da mayin dina da abin da ya faru na gaya maka wanda ba zan maimaita ba.
Okay.
Kuma kafin mu hau ma na gaya maka.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa, to mu bar wannan zancen yanzu.
Haka ne.
Bismillah.
Okay, tunda tambaya, okay, shikenan.
Ba zan damu akan tambaya ba, sai dai kan kai maganar da shi malamin yayi.
A ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Jama'a, jama'a, ku yi haƙuri ku tsaya. 'Yan TikTok ku tsaya, 'yan Facebook ku tsaya, zan sa kowa mute. Ku yi haƙuri. Yi haƙuri.
To, masha Allah. Jama'a, mu yi haƙuri, mun sake dawowa. Zan ba wa mutum ɗaya kawai dama. Adam D Adam, kai kaɗai muka baka dama na minti 2 ka yi magana, she ya mana addu'a. Salamu alaikum. Jama'a, ku yi haƙuri, akwai abin da muke gyarawa tsakanin, akwai abin da muke gyara, ku yi haƙuri. Insha Allah, amma in Allah ya yarda, Allah zai kawo mana saukin sa insha Allah. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Malam D Adam, D Adam, kai muke kan TikTok, cire ka mute kai magana. Salamu alaikum. To shikenan, ‘yan TikTok gaba ɗaya. To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am, kola, kana tare da Sheikh Ali akan wannan layi.
Sarki zaki, ina gaisuwa gare ka, ina mika gaisuwa ga babban malamin ku Sheikh Mala Ala Abdulrahman.
Yana jin kai, yana amsawa.
To sarki zaki, ni tambaya ta ma kai tsaye za su tafi ga zuwa kolan da ya magana kan cewa wai annabi ne ya rubuta Alqur'ani.
Na'am.
Har yake ƙoƙarin kafa aya, yake ƙoƙarin kafa hujja da wata aya a cikin Alqur'ani, rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara.
Na'am.
Na'am, to sarki zaki. Tambaya. Hello, salamu alaikum.
Muna jin ka.
To sarki zaki, ya duba cikin Alqur'ani cikin suratul Ankabut aya ta 48. Allah yana cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Bi yaminika. Tunda da ya ce shi ai Alqur'ani ne, to mun bi shi a cikin Alqur'anin, ga ayoyi nan da yawa mun samu, ga wannan sai fassara mana ita dubu.
To, masha Allah.
Sannan maganar da shi Sheikh Malam Ala Abdurrahman ya faɗa, ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. To ai in gundarin larabci ma za a fassara zalika ana nufin wancan littafin. Saboda haka ya gaya mana wannan littafi ne ake nufi, Alqur'ani ne ko wani littafin ne daban?
Masha. To, mun gode, mun gode, mun gode. To, Sheikh, zaka
Ba sai bari ina so in yi taliki akan zance wannan bawan Allah.
To, masha Allah.
Kaga alhamdulillah mutane suna fahimtar me nuke nufi din.
Na.
Ka gane ko?
Na.
Kaga zalikal kitabu. To wace littafin ake kuma wane littafi ne? Kaga a nan littafi aka kira zalikal kitabu wancan nan ka, to wace ta littafin? Sannan in ka ce a'a ai littafi ana nufin Qur'ani, ba ce ai an saukar ba, to shine na sake jawo aya alhamdulillah zai anzala ala abdihi kitaba, to wace littafi ne aka saukar masa? Kuma a suratul Bakara har yanzu Allah yana cewa shaharu ramadana lazi unzila fi, a cikin gaba ɗayan Qur'ani a watan Ramadan aka saukar. A watan Ramadan da ma a daren Lailatul Qadr, a wani guri ma yana cewa fi lailatin mubaraka. To saboda haka kaga muna so mu san cewa anya kuwa sun san ma'anan Qur'ani ma tuku. A ina suka samu wannan Qur'anin? Ka gane ko? Ya kamata su gaya mana Qur'anin nan yanzu a ina suka same shi. Yawa Qur'anin nan wanda sahabbai suka rubuta ɗin nan shine alhamdulillah zai anzala Abdul kitaba ko kuma wani ne daban. Kaga yanzu wai Qur'ani na Allah ne, manzo Allah ne ya rubuta shi da hannunsa. Da Allah yanzu wannan maganan ba wautanci ba ne a duniya.
Zalikal kitabu ba sunan shi da wace ah no fi ha kutubul Qayyim fa.
Ya sa na ce fasara tukunna sai ya gudu. Wato abin da yake cutar su ba Malam Yusuf ba Sarki Zaki. Wani ne zai zo ya gaya musu kawai fassaran da ya ga dama. Su kuma sai su hau su zauna saboda jahilci. Yanzu ba haka ba, yanzu alhamdulillah fadiri samawati ready ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihati masna wa sulasa wa ruba, ka fassara shi da rako'i na sallah. Ana maganan fuka-fuki fuka-fuki ya zama sallah. To irin wannan fassara ne fa ake yi musu, tunda su jahilai ne, sai a gaya musu sai kuma su hau su zauna.
Za a ja ayan ne, idan aka ja ayan sai a fassara musu fassara na ganin dama. Shikenan su kuma an ce musu Qur'aniyun, shikenan su Qur'ani ne, shikenan sai su hau su zauna. Irin wannan fassara ne fa aka yi musu. Yanzu misali, Sarki Zaki.
Na'am Sheikh.
Duk abin da yanzu masu suka ya faɗa ɗin nan, in ka ce waye magabacinsa, ba shi da magabaci. Ka fahimci zancen ko? Kawai daga kwakwalwarsa ce ya kirkiro ya wasa wa mutanensa. To kai ma za ka kirkira ka ce yanzu misali in aka ce hadisi nan fa, akalla a hadisi ɗaya za ka iya ka samu rijalai guda 5, 6, 7, an wane, an wane, an wane, an wane. Ka fahimci zancen ko? Sannan kuma idan mutum zai magana zai ce maka to ai wane a cikin littafi kaza ya ce kaza. Kaga yana da magabata. Amma yanzu inda zaka tara ɗan tasi ne guda 100, kowanne ka je ka ajiye shi gida daban-daban. Ka gane ko? Ka tambaye shi ina aka samu rako'in sallah, ina aka samu lokutan sallah, maganan da zai baka daban, wannan abin da zai gaya maka daban, wannan abin da har ka zo 100 din. Inda zaka gane cewa wasa suke ba san ma mai addini ba. Yanzu ka je ba wai fiha kutubun qayyima. Wai wannan shine wai manzo Allah ya rubuta lukar Qur'ani da hannunsa.
Ka fassara kuma ka gudu. Alhamdulillah. To jama'a, wannan halka na farko fa kenan fa. Kuma ya min daɗi yana tsaye kan Qur'ani ne, ba ma shigo kan hadisi ba. A'a, a tabbatar da Qur'ani.
A tabbatar da Qur'ani.
Bayan sallah da sati ɗaya za mu sake dawowa. In Allah ya yarda za ku ji koyi daban-daban daban-daban. Kun san shi shayi ya kama wannan fa halka ta 17 kenan fa. To haka aka fara 1, 2, 3, 4 har 17 kenan.
Ba ɗan izalan da ya shigo.
To. Yasa haka za ka insha Allah in Allah ya yarda. Za mu roki shayi muna addu'a in Allah ya yarda. Shayi Shayi bismillah.
Insha Allah.
A muna addu'a.
Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sare mana, Allah ya fattaha mana mahajjatanmu da suka tafi na duk duniya, Allah yadda suka je lafiya ka dawo da su lafiya, Allah ya sa su yi aiki lafiya karbabbiya, kuma Allah ya sa shekara mai zuwa mu ma muna can tare da mahajjata mu sauke farali, kuma Allah ya sa mu yi layya lafiya, kuma Allah ya yassare wa kowa abin da zai yanka layya gwargwadon karfinsa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka faranta mana dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga sallah ya kusa, za a yi hidima da yawa, yan uwa kuma ana cikin hali a duniya. Allah ka yassare mana, Allah ka fattaha mana, mu hidimta wa iyalanmu, kuma mu samu lafiya mu gama lafiya. Abubuwan da yake damun mu a jikinmu, a rayuwarmu, a ƙasar mu, a jihohinmu, Allah ka kiyaye mana, ka yaye mana, ka yaye mana. Allah ka biya mana bukatunmu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hab lana min amrina rashadan. Allahumma la sahla illa ma jaltahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shai zan kira ka yanzu insha Allah. Zan kira.
To aha.